Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimata Abdullahi Mai Kano. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Zuciyar Mutum na Sumayya Abdulkadir, inda a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce. Na haɗa gidan sama da ta ƙasa, na yi banza da shi, ya buɗe baki zai ƙara magana. Na yi kicin kicin da fuska, ya gaba alamun wargi, sai ya yi murmushi, ya sosa kai, ya ja tsumman rayuwar shi, ya yi gaba. Bayan tafiyarsu na ci gaba da zuwa makarantata, ba ni da lokacin wasu tunane-tunane, balle tunaninsu ya dame ni, musamman da muka soma jarabawar shiga aji shida. Safina ta gama, sai ni da Nadiya wadda take a SS1, yayin da ni kuma nake shirin shiga ajin ƙarshe. Mijin Sakina yana kira na a waya yana jin lafiyar mu. Ita ma Farida ta kira sau biyu wai mu gaisa, mun gaisa ɗin, amma daga jin muryarta ka san tirsasa ta aka yi. Ni ma ban ƙara cewa komai ba bayan gaisuwar. To a nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Sati 2 da tafiyarsu na soma wani irin azababben ciwon ciki. Kwana 2 a kwance ina murƙususu ba tare da na bari Sabuwa ta gane ba, don ban fito falo ba. Ina can bedroom ɗina ina juyi ina salati. Ban ji ƙarar buɗe ƙofa ba sai tattausan hannun Abdulhakim a kafaɗuna. Ko iya buɗe idona ban yi ba saboda azaba. Ganin yadda nake ƙanƙame jiki kamar mai shirin haifo ɗa ya sunkuce ni. Kafin ya kai ni bakin ƙofa tuni jini ya ɓalle har da guda-guda. Ciwon kuma ya lafa a take. Na ce ya sauke ni. Wani abu yana zubowa ya yi toilet da ni ya dire ni cikin banɗaki. Da sauri ya fita ya aika Sabuwa ta siyo always pad, cikin ɗan lokaci ta kawo. Ya ce, "Kin iya amfani da ita?" Na girgiza kai alamar a'a. Ya fita ya kira Sabuwa, ita ta taimaka min. Na yi wanka na gyara jikina. Ya dawo muka fita asibiti. Likita ya dube ni sosai ya ce, "Kada ku damu, ba rashin lafiya ba ne, ba kuma wata larura ba ce ba, al'ada ce." Ya rubuta min ƙwayoyin da za su taimaka mini muka fito. Abdulhakim cike da tunanin Sakina ta girma, daga yanzu zuwa kowane lokaci za ta iya ɗaukar juna biyu, don haka ya shiga damuwa sosai, amma da ya yi tunanin ta cika shekaru 12 sai bai damu sosai ba. Saboda yadda na firgita da wannan sabon al'amarin da ya same ni, na yi zaton wani ciwo ne Allah ya ɗora mini. Yana lallashi na yana nuna min ba wani abu ba ne, abu ne da kowace mace ke yin sa. Har ya koma jinin bai ɗauke ba. Wannan tafiyar da mijin Sakina ya yi har aka kwana 10 bai neme ni a waya ba, ni ma ban damu ba saboda karatunmu ya yi zafi. Wani satin ya shuɗe babu Abdulhakim, babu wayar shi. Tun bana damuwa har na soma damuwa. A satin Abdallah ya zo ya kawo min cek ɗin kuɗi wai in ji Abdulhakim. Kamar in yi shiru sai kuma na daure na ce yau satinsa 4 kenan bai zo ba. Abdullah ya ce lafiyar salau, don last week na je Lagos ɗin, kin san yanayin aikin nasu. Ba wuri ɗaya suke zaune ba, kuma na ji yana cewa zai je Akure yin wani aiki wanda zai ɗauke shi lokaci mai tsawo. Kamar in ce waya fa, na ga babu amfanin tambayar sai na shiru. Wasa-wasa dai mijin Sakina ya shafe watanni 4 bai zo ba, sai dai bai fasa turowa Abdullah ya kawo min kuɗi ba. Shi kaɗai ya san me yake gaya wa Daɗi har bai damu da zuwan nashi ba. Hajiya ce dai bata yarda ba, ta kira shi ta ce duk abin da yake ya bari ya zo gida, ta gaji da uzurinsa haka. Da ya tashi zuwan sai gashi da Farida, lokacin muna tsaka da shirye-shiryen jarrabawar fita. Watanni 7 cif ban sa Abdulhakim a idona ba. Ina study room ina nazarin littattafai na. Ya sallama a ƙofar ɗakin, Farida na bayan shi. Muna haɗa ido ta kashe ni da murmushi wanda da gani zaka san na gayya ne. Na rufe littafin ina yi mishi sannu da zuwa cike da ƙarfin zuciya kada Farida ta gane weakness ɗina. Ni ma murmushin na yi mata cikin nuna ban gane irin murmushin da ta yi min ba. Na ce gashi nan ban san da zuwan ku ba, ba mu sanya sanwa da ku ba. Ta ce ba wani abu, za mu iya jira har a dafa tunda ba a yawance muke ba. Ba mu daɗe da cin abinci ba ɗakin shi ya shige ya bar mu a falon. Ta ci gaba da yi min wannan mugun murmushin nata. Na fara tsorata da sha'anin matar nan don bata yi min kama da mutane masu ɗauke da alheri ba. Na so makaranto duk addu'o'i tsari da suka zo bakina. Na tashi na bar mata falon, ganin haka ita ma ta koma sashenta.
Da daddare mun kammala haɗa abinci ni da Sabuwa. Abdulhakim ya shigo kai tsaye ya wuce sashen Farida. Ko a fuska Abdulhakim ya sauya kai yadda yake nuna ma kamar bai san ni ba. Ya sosa zuciyata ga tsoron matarsa a gefe. Na tambaye shi inda za a shirya abincin, ya ce ba tare da walwala ba, ki kai sashen Farida. Da taimakon Sabuwa muka jere abincin a dining ɗin Farida. Sabuwa ta fita, ni kuma na zauna cikin kujerun falonta ina jiran su. Sai na jiyo shi shekar kukan Farida, irin kukan nan da ake kira kukan kisa, tana cewa a hankali, ni dai don Allah kada ka bari ta ɗauki ciki, ka yi min alfarma in fara haihuwa tare da kai. Ba na son ‘'ya'yana su samu ‘'yan uba, don na tashi cikin ‘'yan ubanci na san rashin daɗinsa. Please Hakim, ka riƙe alƙawarinmu da ka ce ni kaɗai zan haihu tare da kai. Da alama ya tsaya ne yana lallashin ta ce, na ji na yi wannan alƙawarin, sai dai kuma kina nufin ba zan je ɗakin matata ba? Ita ma tana da haƙƙi a kaina mai yawa da yake a kaina. Watanni 7 tun da na aure ki bana tare da ita, kin hana ni zuwa, na zama maƙaryacin ƙarfi da yaji ga iyayena. Yanzu kuma da muka zo ki ce ba za ki bata girki ba. Kada ki manta ita ma 'yar adam ce kamar ki, dan kin ganta yarinya ƙarama sai ki dinga ribata ta mu zalunce ta. Wata 7 fa, haba Farida. Cikin sassanyen murya ta ce, ni ban ce kada ka je kusa da ita ba. Da gudu na yi ɗaki, bana ganin abin da yake gabana. Lallai gaskiyar Hausawa da suka ce zuciyar mutum birninsa. Idan wani ne ya gaya min Abdulhakim zai taɓa yi min haka, ba zan taɓa yarda ba. Sai gashi Allah ya yarda kunnuwana sun jiye min, dan ya san ba ni da haƙƙinsu. Allah abin tsoro, mutum ma abin tsoro ne. Soyayyar ƙarya ce a yau na ƙalubalanci duk masu yarda da ita. Na yi kuka na ya ishe ni, na gode Allah. Ba abin da zuciyata bata kimsa mini ba, a'a, daidai da wannan lokaci. Wanda ya ce ba zai haihu da kai ba shine kuma yake ikirarin yana ƙaunar ka, to wace irin ƙauna ko dai yaudara? Lokaci ɗaya na ji mijin Sakina ya sirre mini duk wata soyayya da ƙaunar da nake yi mishi, na neme su na rasa. Wata zuciyar ta ce haɗa kayanki ki yi tafiyar ki gidan babanki. Wata kuma ta ce a'a, in kin je ki ce me ba ki da hujjar da Abba da Dadi za su yarda da ke, ki ce laɓe kika yi musu ko yaya, ke ba za a ba laifi, zuba musu ido ki ga kamun ludayinsu tukunna. Shin da gaske ne zai aiwatar da abin da matar shi ke so a kanki, ko zai dubi soyayya, ƙauna da amana? Jin takuntowar shi yana towowa, na yi saurin gyara kwanciyata, na rufe ido kamar ina bacci. Ya daɗe a tsaye a kaina yana mamakin kansa. Ya kama kanshi da hannuwan shi biyu ya ce, me ke damuna ne? Tsoron Farida? Ya kai hannu ya ja babban ɗan yatsana na ƙafa, na buɗe jajayen idanuna a kan shi, wanda ya yi zaton barci ne ya mai da su hakan. Mun daɗe muna kallon juna, kallon da babu so da ƙauna a ƙwayar idon kowannenmu. Ya yi ƙarfin halin cewa, ya za ki kai abinci ba ki zama mu fito mu ci tare? Na kawar da idona a kansa, a ƙoshe nake shine dalili. Bai ce komai ba, ya juya yana cewa ki shirya yanzu asibiti za mu je. Na bi shi da kallon mamaki da tsoro tare da ƙara sarewa da al'amarin ɗa namiji. Na amince lokaci ya zo da zan koma gidan mami, in koma cikin rayuwata ta baya. Ta ɗa mara ‘yanci ya fiye min da in zauna da mayaudarin masoyi. Sai dai na ƙudurce ni da aure haihata haihata. Ina shiryawa ina kuka, wanda ba zai sa ba, ba kuma zai hana ba. Na ƙudurce a raina in na fita gidan nan a yau na fita kenan har illa ma sha Allahu. Na ɗauki ɗaya cikin jakunkuna na, na zuba duk abubuwan da zan buƙata. Na yanke wa zuciyata rabuwa ta har abada da mijin Sakina. Ina maraba da duk irin rayuwar da zan tsinci kaina a gaba. Har jikin motar Farida ta raka mu kamar ta haɗiye Abdulhakim don tsatsuba. Please Hakim, kar ka daɗe, ka san za mu je dinar Iman ƙarfe 8. Ya ce ina sane ba zan daɗe ba, ta jiyo kaina tana murmushin nan nata. To Sakina, sai kun dawo. Ban kalle ta ba sannan ban amsa ba. Ya yi mamakin ganin na buɗe but na jefa ƙatuwar jaka. Ya ce ina zaki da wannan jakar? Na ce ina so in mun gama da asibiti ne mu biya gida in kai wa Nadiya kayanta ne a ciki. Cikin halin ko in kula ya tada motar muka hau kan titi. Ina daga waje inda ya ce in jira shi, ya shiga wajen likitan suka yi magana, ya fito ya yi kira na. Ban yi musu ba, na bi shi da yadda ya ce. Likitan ya ce in kwanta, na dubi Abdulhakim kallo na al'ajabi, tsoro da mamaki. Ya yi saurin sunkuyar da kansa bayan ya ɗaure fuska sosai alamun ba wasa. Ina ji ina gani aka zurƙuma min wani abu, sannan likitan ya shiga yi min bayani wai bleeding zai ɗan ragu a lokacin da nake al'ada. Muka fito daga ofishin ina kuka, shi ma Abdulhakim ya sha jinin jikinsa. Dan na ga ladama ɓaro-ɓaro ta bayyana a fuskarsa. Muna tafe Dore ya ce me aka yi miki na kuka? Dan kawai an duba mahaifarki ko ta isa ɗaukar juna biyu?
Kallon da na yi masa na rainin hankali ya isa ya sanya shi ya shiga taitayinsa, ya kuma tabbatar Sakinar da yake tunani 'yar ƙaramar yarinya ba ita ce yanzu ba. Ko dai Sakina ta san me aka lintsima mata. Ya yi ta maza ya ce, idan baki daina kukan ba to sai a fasa zuwa gidan Abba. Jin hakan na shiru ina share hawayena har muka zo gidanmu. Babu wanda ya ƙara magana, ya ajiye mu ni da jakata ya ce idan sun dawo daga dina da za su je shi da Farida zai dawo ya ɗauke ni. Na ce to, na bi shi da kallo a sanda ya tada motar domin na tabbata kallon ƙarshe nake mishi. Na ɗaga hannu ina share hawaye wanda ke fita tun daga ƙarƙashin zuciyata. Ilyas ne ya fito, yana gani na ya sunkuci jaka ya yi min oyoyo. Duk al'ummar gidan suna falon Abba, kowa ya shiga murnar zuwa na. Musamman yaya Sabuwa. Na yi iyakar ƙoƙarina da zan yi don ɓoye damuwar da take tattare da ni. Nadiya ta taho da gudu ta rungume ni. Muka zube bisa kafin. Mami ta ce, wani irin rashin hankali ne haka Nadiya, karya ta zaki yi? Ta ce, mami, sista ta daɗe bata zo ba. Na ce to ai gani yau na zo. Aka ci gaba da hira har kowa ya zame ya bar ni da Abba don sun lura cikin damuwa nake. Ina buƙatar kaɗaicewa da Abba na. Abba ya dube ni sosai yana nazari na ya ce, goben nan nake sa ran zuwa gidanki in sanar da ki labari mai daɗi. Kafin Abba ya sanar da ni albishir na sa kuka ya kece mini. Na yi ta yi ba ƙaƙƙautawa, hankalin Abba in yayi dubu ya tashi. Ya ce, me ya faru ne Sakina, faɗa mini ko menene? Ko Abdulhakim ɗin ya sake ki ne? Na girgiza kai, ko ɗaya Abba, illa na gane Abdulhakim ba ƙaunata yake yi ba. Abba, ka karɓar min takardar saki a matsayinka na alƙali mai kare haƙƙin ɗan adam. Na kwashe komai na alƙawarin da na ji yana yi wa Farida na cewa da ita kaɗai zai haihu, ni ba zai haihu da ni ba, don kar 'ya'yan matar shi su samu 'yan uba, da kuma abin da ya kai ni asibitin yanzun nan aka saka mini. Abba ya shiru kamar ruwa ya cinye shi, can kuma muryar shi ta yi sanyi ya ce, yanzu akwai abin a jikinki? Na ɗaga mishi kai, ya ci gaba da yin shiru. Allah kaɗai ya san irin ɓacin ran da ya shiga. Can ya ce, ke me yasa kika laɓe musu? Kin san laɓe babu kyau ko? Na ce wallahi Abba ba laɓewa na yi ba, zama na yi ina jiran su su fito mu ci abinci. Allah ya nufe ni da ji, duk da haka ban yarda ba sai da ya kai ni aka saka min. Sannan gaba ɗaya ya sauya mini tun da ya yi aure, tamkar bai taɓa sani na ba. Ya ce ni wannan bai dame ni ba, amma maganar a hana ki haihuwa saboda wata ba zan yarda da ita ba. Tashi ki tafi ɗakin Nadiya, zan nemi Ribaɗo gobe, amma ki kama bakinki. Ban yarda ki yi zancen nan da kowa ba. Sallamar Abdulhakim ta isa kunnuwanmu. Gani na gaban Abba ina kuka, duk ya sha jinin jikinsa. A sanyaye jiki babu nauyi ya durƙusa yana gaida Abba. Abba ya amsa mishi fuska a sake, wannan ne ya bashi ƙwarin gwiwar da ya iya zama a falon. Abba ya ce, yaushe zaka koma Lagos? Ai na samu transfer zuwa nan branch ɗinmu na Abuja, don haka ba zan koma ba. Abba ya ce Allah ya jagora, amma Sakina zan ɗan riƙe ta kwana 2. Yaya kake gani, babu damuwa? Ya ɗago fararen idanuwan shi ya dube ni, ya yi hanzarin sunkuyar da kansa cikin sarƙewar murya ya ce babu komai Abba. Ya ce to Allah ya ba mu alheri, a gaida Farida. Haka ya taso ya fito daga falon kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. Bayan ya fita ni ma na yi wa Abba sallama na nufi ɗakin Nadiya. Zuciyata na suyar da ban san dalilinta ba. Shi ma Abban cikin tunani na bar shi, ko kaɗan bai ji daɗin abin da Abdulhakim ya yi ba. Sannan baya son aure na ya mutu akan 'yar wannan matsalar. Don haka a daren ya kira alƙali Ribaɗo ya ce ya zo gobe yana son ganinsa. Da yake mami ce da girki ta shigo cikin kwalliya tana ce da Abba, lafiya Sakina za ta kwana a nan? Ya ɗaure fuska ya ce lafiya ƙalau, sai alkhairi. Jin hakan ta mai da bakinta ta rufe, suka shiga wata hirar daban. Washe gari ya kama Lahadi, tun ƙarfe 10 na safe alƙali Ribaɗo na cikin gidanmu. Abba ya kwashe komai ya gaya mishi, ya yi shiru sai zufa ke keto mishi ta al'ajabi da mamaki. Sannan da kunyar aminin shi da ta baibaye shi. Ya fiddo waya kira Abdulhakim ya ce ya same shi yanzun nan a gidanmu. Cikin mintuna 20 ya iso, sai walaniya yake cikin ɗanyen farin boyel, kai da ganinsa kaga matashi mai jini a jiki wanda ke cikin lokacinsa yake kuma jiƙe cikin raɓar naira. Abba ne ya amsa mishi sallama, amma Dadi bai amsa ba sai kallon mamaki da ya bi shi da shi. Ya gaida Abba, ya gaida Dadi, tun bai ida rufe bakin shi bai ce wani asibitin ka kai Sakina aka saka mata abin hana haihuwa? Abdulhakim ya ɗago kai ya dubi mahaifinsa wanda idonsa ke cike taf da ƙwalla. Ya yi shiru bai yi magana ba. Dadi ya ci gaba da cewa tunda baka son haɗa zuri'a da mu sai ka sallame mu ka zauna da wadda kake so ta haifa maka zuri'a. A razana ya ɗago ya dubi mahaifinsa cikin mamaki yadda aka yi hirarsa shi da matar shi a ɗaki ta fito waje har su Dadi suka ji. Nadama sosai ta bayyana a fuskar shi, amma idanun Dadi sun rufe da ɓacin rai.
Ya ɗauki takarda da biro ya miƙa masa. Ina son takardar Sakina yanzu yanzun nan. To mai sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya tace shirin, Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Bebu Nice, dukkanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Karimata Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.